Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da yin raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi game da maganganun da ya ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya tona, ya ƙara fitowa fili, ya tona Sheikh Adam Mina asiri, inda Sheikh Adam Mina ya fito yana maganganun cewa an zo ana bawa Annabi kariya sakamakon maganar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman Izala sun zo suna kare shi, su kuma 'yan ɗariƙa su ba su da kishi, sun kasa kare Abdul Jabbar, an haɗa baki da shi, an haɗa baki da su, an kau da Abdul Jabbar, ga 'yan Izala suna kare nasu. Inda wannan Sheikh Abul Fatai Sani Tijjani ya fito ya nuna wa duniya cewa mutane su lalle lalle su hankali da Sheikh Adam Mina, saboda Sheikh Adam Mina mutum ne wanda yake zagin sahabbai, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Inda ya fito ya yi maganganu masu yawa masu na tonon asiri, ya baje shi yacce mutane za su gane waye shi. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a wannan tasha ta Tazkiya TV a ji irin maganganun da ya yi da hujjojin da ya kawo na mutane su gane cewa shi Adam Mina fa ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, hasali ma ɗan Shi'a ne mai zagin sahabbai. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi wannan bayani ne a wajen katamar tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi. A yi sauraro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه صلاة تعرفنا بها إياه. Gode wa Allah da ya gwada mana wannan rana mai girma a wannan zawiya tamu, azzawiya al'amira bi zikirillah, dan Allah da yawan karatun Alƙur'ani da karanta maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zawiyar maulanmu a Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, qaddasallahu sirrahul karim wa radiyallahu anhu. Alhamdulillah, miƙa godiya ta musamman zuwa gurin shi babban jagora a wannan zawiya, kan 'yan uwansa gaba ɗaya. Sannan kuma godiya ta musamman zuwa ga ɗan uwana Saidi Muhammad Nasir, wanda a alkhairinsa ne ya tara mu a nan na gabatar da rufe wannan tafsiri na littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maimaita mana, ya yi ta maimaita mana, ya yi ta maimaita mana albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mun samu halarta na ɗaya daga cikin 'yan uwa masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Malam Ali mai littafi, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda kun ji yawanci in ba ya zo irin wannan guri ya faɗi irin wannan tarihi ba, alaƙansa da zawaya da irin wannan zawiyoyin sai dai a ɗauka alaƙa ce ta soyayya, to amma kuma ashe ɗan zawiyan ne ma tsindim gaba ɗaya. To wannan yana ɗaya daga cikin alkhairai da samara da shehunanmu suka samar a cikin al'umma domin a yi ta yaɗa ilimi da kuma wato a yi ta yaɗa wannan haske na annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda kun ji shi kansa Shehu Malam Ali ga abin da yake faɗa, hatta yana da zawiya tashi ta karan kansa yanzu. To za ku samu duk irin waɗannan haske ne waɗanda suke tafarru'i daga su waɗannan wato ummahatuz zawaya, waɗannan manya-manyan zawiyoyi, haske ne da suke tafarru'i daga cikinsu. To mun gode wa Allah, alhamdulillah. A 'yan uwa, a tsokaci da nake so zan yi A yaƙuri, ina mura sosai. Bayan wato godiya da nake so zan yi Shehu Muhammad Nasir, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya zamanto daga cikin nuƙaɗu da Maulana Shehu Ado Musa Tafawa Balewa radiyallahu ya ishi wato duniya abun mamaki. Shehu Muhammad Nasir shine ɗa na 30 da a wannan zawiya, ɗa na 30 da fa. In an ce na 30 da ɗin nan, ka irga ɗaya, biyu, 10 su uku da ɗoriya, kaga ai da yawa. To amma fa wannan wani haske ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ciro daga cikin hasake guda 30 ɗin nan. Gashi yanda hasken ya cika duniya. To Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Na samu Shehu Muhammad Nasir yana magana akan wata nukuda wanda na so a ce na yi magana a kanta, to amma shagulgula da dama, waɗansu abubuwa sai suka mantar da ni, sai na zo na same shi a dab cikin tafsirin. Dan ni da ban ɗauka ma tafsiri yake ba, sai sa arama mai jan baki ka yi haƙuri, sai na tashe ka. Na ɗauka kawai kana gabatarwa ne, na ɗauka har ya shiga, ashe tafsiri ake yi. To nukudar da na same shi yana magana a kai wanda take hassasi, shekaran jiya, a jiya, astaghfirullah, na ji wani dajjali wanda yake danganta kansa da Shehu Tijjani da almajiran Shehu Tijjani, yake cewa shi ɗan ɗariƙa ne, bal ma ya zama na ƙazantar tashi ma bata bar shi ba, wai yake jera kansa a cikin sharifai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, Shehu Muhammad Nasir yayi magana akan abu guda biyu, akan masu cewa su 'yan ɗariƙa ne amma kuma suna taka duk wata dokoki da dokokin da Allah ya ajiye da dokokin da manzon Allah ya ajiye, suna taka su kai tsaye. To waɗannan su sani na farko ba su zama cikakkun musulmai ba ma, ballantana su tsallako har su zo maƙamul imani ko su tsallako su zo maƙamul ihsani gidan ɗariƙa. An ba su a can baya, ko muƙamin farko ba su hau ba tukunna. To shi wannan mutumin da na ji yake magana a kansa ba wani mutum ba ne, wai sunan shi Adamu Mina. Adamu Mina. Sai na ji shi yana magana akan wannan ƙadiyyar da ta shafi wato masu zagin manzan Allah, wanda Dr. Jaki ya yi da sauransu, wanda yin izala suka haɗu suka goya musu baya akan zagin da suka yi wa manzan Allah. Bal waɗanda suka yi zagin ma su 'yan wahabiyan suka shiga suka fita, sai da suka ga sun ɗauke wasu daga ciki wanda ake burin a hukunta su, suka yi smuggling ɗinsu suka gudu da su Saudiya. To kawai jiya sai na ji yana magana, mu 'yan ɗariƙa, wai shi wai yana faɗa wai su 'yan ɗariƙa ba mu san me muke yi ba, wahabiya su sun fi mu sanin me suke yi, sun haɗa kansu, sun tara ɗan uwansu, sun yi kaza, mu kuma mun je mun ɗauki Abdul Jabbar, mun je mun miƙa shi, mun miƙa namu. Sai na gane wannan wato kwata-kwata ma bai ma san yadda aka sa gaba ba. Kai yanzu kai da ake buƙatar ka musulunta, bakin arne ne kai tukunna, kana ƙoƙarin kana cewa wai kai ɗan ɗariƙa ne. Wallahi ba musulmi ba ne. Wallahi tallahi Adamu Mina ba musulmi ba ne, bakin arne ne. Wannan ku ji da kyau. Dalili shine wannan abu ne wanda malamai suka yi ijima'i akan kafircinsa. Duk mutumin da zai fito ya kafirta ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, ballantana a cikin sahabbai wa yake kafirtawa? Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usmanu, Ummul Muminina as-Sayyida Aisha radiyallahu anha, Sayyidatuna Hafsa, waɗannan su yake dira a kansu. To kai ana maganan cewan kai bakin arne ne, yaushe ma tukunna har kake ganin cewan ka ma musulunta da zaka zo ka ce wai kana ƙoƙarin wai kai zaka gaya wa yan ɗariƙa ga abin da su yi, ga abin da su yi? Kuma mutumin da in ka gan shi ka san wannan mutumin gaba ɗaya rayuwarsa kakanninsa a burkutu suka ƙare. Ka kalli kakanninsa da kyau, ka san wallahi kakanninsa a burkutu suka ƙare, amma dan rashin imani yake danganta kansa, yake cewa wai shi jinin manzan Allah ne. Jinin manzan Allah, kai ka san waye Annabi Muhammadu? Ka san wani tsarki Allah ya tattare a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To mutumin da yake kafirta Sayyidina Abubakar ƙararrafa, ya kafirta Sayyidina Umaru, to kai ana maganan masu zagin manzan Allah har zaka sa baki? Domin me? Sahabban nan da kuke gani, yan uwa, wato sahabban nan da kuke gani, Sheikh Junaid, ahlan, barka da zuwa. Ahlan, barka da zuwa, ahlan. Wato sahabban manzan Allah nan da kuke gani, su makiya manzan Allah sukan mai da sahabban manzan Allah a mazaunin target. An gane?
Domin su harbi sahabban manzan Allah, wa bittali kuma ya naluna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke nufi, in kaga mutum yana harin Sayyidina Abubakar, kaga yana harin Sayyidina Umaru, kaga yana harin Sayyidina Usmanu, kaga yana harin Sayyidatuna Aisha, kaga yana harin Sayyidatuna Hafsa, wallahi tallahi ba su yake hari ba, manzan Allah yake hari. Wannan ko ka fara babu. Abin da yasa kuka ji na arnantar da shi, wannan shine abin da maulanmu Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu yake tafiya akai, cewan shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ajiye sahabban manzan Allah ne liyaghiza bihimul kuffar, domin ya bakanta wa kafirai rai da su. To duk wanda ashe sharaɗin kaga yana kin sahabban manzan Allah bisa isharar maganan Imamu Malik, me shi? Kafiri ne. To amma kawai sai muka ji shi ya zo yana magana, yana cewa wai an je mutane yan izala sun zo sun yi wannan abun, su yan izala sun tara nasu, mu kuma mun ɗauki Abdul Jabbar mun mika shi. To yan nan nake so in shigar da wani sako da kyau a duniya ta fahimta. Waɗannan mutane da suka zagi manzan Allah, tun daga shi kan Dr. Jaki na Bauchi da ya zagi annabi, da shi wannan wasu yara ƙananu da suka zo nan garin suka koya daga Dr. Jaki, suka je Kano suka ƙara maimaitawa, muna faɗa sun ci mutuncin manzan Allah, maƙiyan manzan Allah ne. Muna nan akan za mu yaƙe su. In shedan ya zo zai taya mu yaƙin su, za mu haɗu da shedan mu yaƙe su. A ji wannan da kyau, in shedan ya zo. To kuma wannan bil'aksi, a riƙi wannan da kyau daga gare mu har yau, har yau kar a ji muna cewa me sa su yan izala suka fito aka yaƙi Abdul Jabbar da su. To a ji da kyau, har yau ba mu taɓa yin nadama daidai da ɗar na yaƙan Abdul Jabbar ba, kuma ba mu janye akan kalma ko ɗaya da muke faɗa ba, ba mu janye akan kalma ko ɗaya da muke faɗa ba. Ya haƙuri da Allah, ko ya je waje yi waya akaran kalla, ko ka je waje kai, afwan. Ba mu janye akan kalma ko ɗaya da muke faɗa ba. Abdul Jabbar ya ci mutuncin manzon Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an kawo shi ya kare kansa ya kasa. Kuma wannan magana tana nan, sai ran da Abdul Jabbar ya fito ya gane cewa ya yi kuskure ya tuba, sai mu ce to akwai hukuncin wanda ya zagi annabi, in an zartar maka shi kenan, in ba a zartar ba dai to mu muna itirafi da tubanka. Amma shi Abdul Jabbar har yanzu maganan da ake fa bai tuba ba. To ku sani ba ma nadaman cewan wai dan yan izala sun zo sun haɗu da mu mun kai Abdul Jabbar ƙasa akan zagin manzon Allah da yi. Ku ji da kyau, abinda muke nadama shine da ya zama na su yan izala manufansu mummunan manufa ne, ba dan su kara manzon Allah. Dalili kuwa kwanakin da ya tabbatar mana yan izala ba su yaƙi Abdul Jabbar saboda ya ɗauki manzon Allah a bakin komai ba a wajensu, da rashin ƙaunan manzon Allah da suke yi suka shiga suka fita sai da aka sake su. To da haka yan uwa, kar ku dinga tafiya, maganganu suna yawo a gari gari. Abinda suke yawo shine Abdul Jabbar gaskiya ba a yi masa adalci ba. Kul ɗinka iyaka wa iyaka ba ba abinda annabi zai yi fushi in ka taba irin Sayyidina Abubakar da irin Sayyidina Umaru da irin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin da irin Sayyidatuna Hafsa da irin sahabbansa gaba ɗaya da iyalansa gaba ɗaya. Da haka yan uwa ku fahimta tafiyan mun nan, yanda Maulan Musho Ibrahim ya faɗa cikin Ruhul Adabi cewa tariqu madil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani, ɗariƙa ce ta neman yardan Allah, tsantsan yardan Allah, wanda turakun da aka kafa ɗariƙar Shehu Tijjani ussisa an kafa ta bis sunnati, da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal furqani, da Qur'ani, da alqur'ani. Aya qaumu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, ku bar wasa, ku bi manzan Allah. In ba ku bi annabi ban ji Shehu ya ce to babu ni babu ku. Ashe mu mizanin mu guda ɗaya da muke auna mutum da shi, duk cikanka a Tijjaniya mu ganka kayi sintsir da annabi Muhammadu. In mun ganka kayi sintsir ka cika da manzan Allah, to shikenan. Wallahi tallahi akwai laifuffukan ka da za mu yi ta addu'a Allah ya yafe, za mu kawar da kai. Mun san in laifin nan da kake yi, wato in ƙaunar annabi da kake yi bai rinjayi laifin ba, laifin ba zai rinjayi ƙaunar manzan Allah ba. Wannan mu abin da muke tafiya a kai kenan. Da haka wannan mutumi muna tura maka sako, kai Adamu Mina, muna gaya maka kai yanzu a harcen Imamu Maliku kai baƙin mushiriki ne. Tukunna ka san wannan da kyau, ballantana ka shigo kana magana. Ka je sai ka musulunta tukunna, ka yadda da musuluncin Sayyidina Abubakar, ka yadda da musuluncin Sayyidina Umaru, ka yadda da musuluncin Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa, sannan ka yi kalmar shahada, sai ka dawo mu fara tunanin ya a wani sahu kake.
Sannan kuma mutane za ku ji suna ce mai wai sharu, ba sharu ba ne, ƙarya ne, jikan maguzawa ne. Ta yadda za ku gane haka, da da yake ai yayi izala, ya riƙe mukami babba a izala, ya riƙe mukami babba a izala. Me yasa lokacin da yake cikin izalan bai ce su sharifi ba ne, sai yanzu da ya shigo nan yana so ya wawari mutane? Hatta Shehu Dahiru Usman Bauchi sai da ya zage shi, amma kun ji kai kafirta shi ma, amma yanzu ya fito yana kamar shehin mu Sheikh Dahiru Bauchi, shehin ka da ka kafirta shi, shehin ka da ka kafirta shi. Da haka yan uwa, ku lura da wani abu, magana ta gaskiya muna faɗan wannan. Ita ɗariƙan nan, Shehu Muhammad Nasir Ɗazi ya ja baiti, ina nan baitin Yaƙutatul Farida, al Yaqutatul Farida, Shehu Nazifi yana faɗa, Shehu Tijjani ya ce wa amaluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka tsairi qadatin ma da bibi numailati. Mu haka muke da sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah kaman irin wato tsuntsuwar da take gudu a sama, me kace sunanta haka ramaka Allah? Kurciyan kargo. Mu kuma kaman tururuwa haka muke. Sharaɗin ɗariƙa sai sa za ku ga kowa yana da sirrin ziyararsa. In ka san sirrin ziyara, ka san me kake karantawa a ciki. To mustahil kana da sirrin ziyara kullum kana tawassuli da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Usmanu da Sayyidina Aliyu, kana jawo su, kana cewa kuma wa kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana faɗan wannan, kuma wani ya zo ya yaudare ka wai da sunan ɗariƙa kuma yana kafirta waɗannan. Kai ka san sai dai ɗayan biyu, ko ya bar ɗariƙa ko ka bar ɗariƙa. Da aka yin uwa, a daina yaudaran ku da wani ƙarya. Mu tafiyar mu tsantsar take, babu mujahamala, ba mu dahana, ba mu darati. Haka muke tsaye kaman alif, haka muke tsaye kaman alif. In ka ga mun ɗaga wa wani kafa, to mun fahimci Allah da manzo Allah sun ɗaga maka kafa ne. Amma in sun mauje ka, mu take ka zami, take ka zami. Da haka kar a lura da wannan yanayin da ake shiga, wannan yanayin da ake shiga, ai yan izala sun goyi bayan nasu, sun goyi bayan nasu, mu ma mu goyi bayan namu. Kul kul kai haka, kar ka yadda da haka, wallahi kar ka yadda. Ya zama na kawai annabi ka sa abin nan amama nasba ainaika, annabi ne a gaban idanka, ba ruwanka, sawa'un na kusa ne ko na nesa ne da kai, in ya taba annabi kawai ya taba ka, ba ruwanka, ba ruwanka. Ba wai Abdul Jabbar ba, in dan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, in ba a nan kuka je, in a Maroko kuka karɓo ɗariƙa, kuka je Kaula kuka yi tarbiyatul azkari, ya taɓa annabi, ɗan iska ne, lananne ne. Manzo Allah kawai. Ko fahimci wannan, ko fahimci da wannan. Da haka mutum duk wani she, wallahi tallahi, abin da yasa su kansu suke suna wasa da abin da yasa suka ga mun mayace wa shehunan nan namu, mun riƙe su bin nawajizi da haƙora na fiƙoƙi, muka riƙe shehunan nan namu, muke bin su sau da kafa. Wallahi mun fahimci ba su yi ko gizau a cikin harkar manzo Allah ba, sun bi annabi kai tsaye. Dan haka yanda Shehu Bara yake faɗa, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In annabi yayi nan, Shehu Bara ya ce shi nake bi. In annabi ya yada zango a wani guri, to bana iya motsawa gaba. In kai zaka motsa, ka motsa, amma muna nan tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan tafiyar akan ta muke. Dalilin da yasa muka riƙe waɗannan shehunan kenan, kuma mun fahimci shehunan nan su ne ƙofofin mu zuwa ga annabi. Manzo Allah shine ƙofar mu zuwa ga Allah. Kuma dukkan abin da zaka ɗauka babu wasiɗa a duniya, to wannan abin ba zai zamo maka alkhairi ba, ba zai zamo maka alkhairi ba. Samuwanka sai da aka samu wasiɗan baba da mama ka samu. Samuwan babanka sai da aka samu shi ma ya samu wasiɗan baba da mama suka samu. Duk wani aiki da kaga Allah yake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin shi an ɗariƙil asbab ne, ta hanyar sabbuba Allah yake yi. To manzo Allah shine akbarul asbabi na zuwa a samu Allah. Manzo Allah shine akbarul asbabi, babban sababi da zaka riski Allah, to shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka muke faɗa masu cewa yanda su waɗannan makiya manzo Allah wahabiya suke faɗa, duk da jiya kamar yanda na faɗa, wata yarinya ta ce ba ta son a dinga ce musu makiya annabi. To ana faɗan waɗanda suka zagi annabi makiya annabi daga cikin wahabiya. Ana samun waɗansu kamar irinta da ta faɗa ɗin, ta yadda ita ba wahabiya ce, amma ta ce ba ta yadda da wannan ɓatancin da aka yi wa annabi ba.
Ga daktan kanan nan.
Ga akwai wani dakta wanda shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗa ya ce shi Dr. Abdurrahman, ban riƙe sunan shi ba, ya faɗa ya yi ta maganganu, ya ce wannan maganganun rashin ladabi ne. Malamai da dama sun fito sun yi magana a cikin wahabiyan, ba su yadda da wannan rashin ladabi da aka yi wa annabi ba. To kaga ai ba adalci ba ne lokacin da ka zo za ka yi magana ka yi musu kuɗin goro. Duk wanda ya ware kansa ya nuna bai yadda ba, kai ma sai ka ware shi, ko ba haka ba ne ba? To amma mu abin da muke faɗa, duk wanda yake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bai taimake shi ba. Yanzu na ga wani ɗaya daga cikin admin ɗinmu ya yi rubutu a Facebook, a pejin mu'assasa, ɗaya daga cikin admin, sai na ga ya rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taimake mu, ya nuna mana Allah, kamar abu kaman haka, manzo Allah ya taimake mu, ya zo mana da Alqur'ani. Sai ya sa, shin kai ma manzo Allah ya taimake ka? Sai na ga wani bawahabiya a cikin comment, eh, manzo Allah ya taimake ni, amma kuma bana neman taimakonsa. To interview ila hadhihi al-uqul, menene jismul bighali wa ahlamul asafiri? Ga jiki na alfadari amma hankalin tsuntsaye. In ba haka ba, ka ce ya taimake ka kuma baka neman taimakon so, wannan irin kun gaba kun baya ne. Akwai taimako da manzon Allah zai yi maka wanda ya wuce ya nuna maka Allah? Akwai taimakon da manzon Allah zai yi maka wanda ya wuce ya nuna maka ya baka Alqur'ani? Waɗannan duwa ya nuna maka manzon Allah ne fa. To kun san yanzu ta kai da sunan tauhidi, da sunan tauhidi, wanda suna tafiya suna cewa, ɗazu na gas ɗan uwa sai di Kamil ya tura min, wai wasu suna chatting a Twitter sun ce mu abun mamaki, bai kamata ka so Annabi sama da yanda kake son Allah ba, ya kamata ka fi son Allah akan yanda kake son Annabi. In tabihu wannan shine ainu shirki. In kana neman asalin shirka, ka raba soyayyar da kake wa Allah daban, soyayyar da kake wa Annabi daban, shine asalin shirka. Asalin shirka, in kana neman shirka madaratta, to shine ka raba soyayyar Allah da manzan Allah. An gane? Shi manzan Allah man fakka anillahi baya dama me sunan shi? Rasulullahi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa man yutir rasula faqad ata Allah, walin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum. Ku duba, in kuna son Allah, ba ka ce kana son Allah ba, sai Allah ya ce san so na kake yi, to fattabi'uni, ga Annabi, riƙe shi, sai ka riƙe shi. Allah ya ce in ka riƙe Annabi sai Allah ya baka natija, sai ya ce yuhibbukumullah, to shi kuma Allah sai ya so ku kuma. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka bi shi ka bi Allah, in ka so Annabi ka so Allah, in ka so Allah ka so Annabi. Ba a rabawa, ba wai ba yana cewa wai ka so Allah daban sannan ka zo ka so Annabi daban, ba haka ba ne. Kana rabawa ka yi shirka, ainu shirki kenan. An gane? Idan kana son ka ga haka, kana son Alqur'ani ko baka son Alqur'ani? Son ka da Alqur'ani li'annahu kalamullah, saboda Alqur'ani zancen Allah ne. Ka fahimta? Kana son ɗakin Ka'aba, me yasa kake son ɗakin Ka'aba? Li'annahu baitullah, saboda ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne. Kana son Annabi Muhammadu, me yasa kake son sa? Li'annahu rasulullah, saboda Annabi manzo Allah ne. Fahimt? Zaka zo ka ce yanzu yanda nake son Allah daban, yanda nake son Alqur'ani daban. Sunanka wawa, sunanka wawa, ka zama to ainihin shirki. Da haka kar ku raba, san manzon Allah shine san Allah. Ba wai abu biyu ba ne daban, wai ka so Annabi irin yanda kake son Allah ko ka so Allah irin yanda kake son Annabi, ba abu biyu ba ne, abu ɗaya ne. In ka so Annabi mubasharatan ka so Allah. In ka so Annabi mubasharatan ka so Allah, kamar yanda in ka ba Annabi mubasharatan ka ba Allah. Allah baya bukatan ka ce to Annabi ya zo min, to shikenan ba sai na ba Annabi ba, yanzu na gane Allah. Yanda Malam Jaji yake faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, abin da ya sa Abdullahi bin Ubay bin Salulin a cikin wuta. Kun san Abdullahi bin Ubay bin Salulin duk ƙarfin tauhidin Wahabiya wannan ya fi su ƙarfin tauhidi, ya fi su ƙarfin tauhidi. Sallarsa ta fi tasu inganci, wallahi ta fi tasu inganci, tauhidinsa ya fi nasu inganci. Saboda me? Shi sallansa a bayan manzo Allah yi, kaga garanti ce. Kai kuma sallanka a bayan wa kai? A bayan limamin anguwanku ne, baka da yaƙini, kai dai kayi, ta karɓu ba ta karɓu ba, Allah wa alamu. To kaga sallan Abdullahi bin Ubay bin Salulin ta fi karɓuwa. To shi Abdullahi bin Ubay bin Salulin ana ta ce mai ya je wa manzo Allah mubaya'a, ya yadda, sai ya ce to kuna so yanzu in ɗauki abin da ya gaya wa sabbai, kuna so in ɗauki matsayin Allah ne in ba Annabi Muhammadu? A kaga daga nan ya ɓata. Shi kenan tun daga nan aka cire mai rigan albarka, ya zama na ya mutu a mazaunin kafiri. Da yana kallon bin Allah shine bin Annabi shine bin Allah, da zai halaka? Kaga da ba zai halaka ba. Amma abin da ya halakar da shi, ya kalli bin manzon Allah daban, bin Allah daban, ya kalli san manzon Allah daban, san Allah daban. Amma da ya ɗauki san Annabi shine san Allah, bin Annabi shine bin Allah, wallahi da ba zai halaka ba.
Shi ai ya yarda da neman taimakon da ya nemi a bashi riga.
Shi da ya shi din ma kaga ai akar makallahu ai sai da wato balagar qulubul hanajira ne, sai da ya zo nan tsantsiri ya tabbatar zai mutu, sannan ya nemi taimako, Allah ya ce ba za a yi masa ba. To kaga ashe in ka sake ka mutu kana ba wahabiye, kai In ka sake ka mutu kana ba wahabiye, wallahi ko kai tawassali ka shiga wuta. Wallahi in gaya ma gaskiya kenan. Dan ɗaya kuke da Abdullahi bin Ubay bin Salulin, ɗaya kuke. Daga ƙarshe ya zo shi bargon manzon Allah ma yake nema. Kuma ku duba rama ta manzon Allah, da Allah ya ce in ka nema musu gafara so 70, wallahi ko za ka nema musu gafara so 70 ba zan musu gafara ba. Manzon Allah ya ce da na san in na nema musu gafara sama da so 70 za a gafarta musu, da na nema masa, saboda rama irin na manzon Allah. To kai yau ka ce baka bukatan taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah a wajenka ya ƙare, inda rasa wa talasha wa tabana, manzon Allah a gurinka ya ƙare, kana ganin manzon Allah bai da amfani. Kai zaka je wa Allah ba tare da manzon Allah ba, Allah ya saurare ka? Biyayyan nan idan kana kallon manzon Allah ya ƙare, biyayyan da sahabbai suka yi wa annabi lokacin da suke rayuwa da annabi ita ce ta sa su sada su da Allah. To irin wannan biyayya kai da baka sadu da annabi ba ake so ka yi wa manzon Allah yanzu, ba haka ba ne? Idan kuna ganin manzon Allah ya ƙare, kuna ganin annabi ba zai taimake ku ba, to shikenan manzon Allah wajen ku ya riga ya rasu, kuna kallon manzon Allah ya riga ya ƙare, to ku daina bin sa mana. Ku daina cewa mu Ahlus sunna ne za mu bi manzon Allah. Zaka bi matacce wanda ba zai maka amfani ba a tunaninka? Ba haka suke faɗa ba? Haka suke faɗa, manzo Allah suna kallon shi a mazaunin matacce, astaghfirullah, ba zai musu amfani ba. To zaka bi mataccen da ba zai maka amfani ba? Ka daina bin sa kawai dan Allah, ka huta, kai ka tafi gurin Allah. Eh, ka tafi gurin Allah. Eh, ka tafi gurin Allah. To wallahi wallahi yan uwan gaya muku, wanda duk ya kalli manzon Allah a wannan matsayin, yana duba annabi a wannan miran ta cikin wannan microscope ɗin kake hango annabi, wallahi da kai da matsayin Fir'auna duk ɗaya kuke. Wanda ya ce ana rabbukumul a'la, ana rabbukum, shi ya ce shi Allah ne, kai kuma kace Allah ya ce maka ga tsarin da zaka zo guri na, kace no, ka faɗan ka yayi girma, zaka je ku haɗu da Allah daidai. To da kai da Fir'auna duk ɗaya kuke yin tabihu. Da ka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sirrin da Allah ya ajiye mana duka. Wai inji Imam al-Busiri ya ce ya khaira man yammamal afu nasahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi. Ya mafi alkhairin wanda mabukata suka dimfari fadarsa sa'ayan, malam wasu zaka ga a kafafu suke tafiya, wa fawqa mutunil ainuqir rusumi, wasu kuma malam sai sun daki bayan raƙuma su yi siddi su nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya man huwal ayatul kubra li mu'tabirin, ya annabi Muhammadu babbar ayar Allah, amma fa li mu'tabirin, sai wa mai hankali. Wa man huwa ni'matul uzma, manzo Allah shine babban ni'imar da babu Allah bai da irinta, amma li mughtanimi, sai wanda yake neman ganimar duniya da lahira. Duniyan nan yanzu yaƙi ake, ranar ɗibar ganima ranar lahira ne. In ba a yi yaƙi da kai ba, ba za ka ci ganima ba. Yaƙin nan kuwa shine ka riƙe annabi ƙanƙam, ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai taimake ka. Kaga mutum ya zo saboda ɗamsul basirati, saboda shafewan basira, ana cewa manza, wai sai ka ji sun ce maka tauhidi taimako wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya, shi kadai zai iya, to kuskure ne ka nema a wajen wani. To dan Allah ku tambaye su, ku ce musu kuna nema a cikin sahabban manzon Allah ko cikin tabi'ai, wani malami ne aka taba samu a cikin malaman duniya ya ce ga taimakon da Allah zai iya, ga taimakon da bayi za su iya? Duk taimako daga Allah yake, ba wani taimakon da ba daga gurin Allah yake ba. Sai ka ji ya ce maka yanzu kaman ba da lafiya, kaman neman arziki, kaman neman lafiya, wannan ba za ka zo ka nemi, ba za ka nemi a wajen wani ba sai a wajen Allah. Tsakani da Allah, wanda ya ce ba zai nemi ba da lafiya ba sai a gurin Allah, yana zuwa wajen likita ko baya zuwa gurin likita? Dan Allah, yana zuwa gurin likita ko baya zuwa? Wanda ya ce baya neman arziki, akwai wanda ya kai neman yan izala neman arziki a hannun bayi? Lalatattun bayi kullum suna cikin ofisoshin gwamnati suna kwaram, kuna neman arzikin bayi.
Shi ne ce likita ne ya kashe masa matansa.
Shi ne ai, shi ne ce likita ne ya kashe masa matansa, ya ce tana numfashi fa, numfashinta yana sama, ku taimake ni ku kawo oxygen a sa mata. Oh, ina iyaka na budo iyaka na sayin din, ina wa izasta anta fasta'in billah din, duk sun watsar, ya mance da wannan. Wai sai ka ji sun ce a in ka nemi taimakon likita, ai likita sababi ne, amma Allah ne mai yi. Ka mance in na nemi taimakon manzo Allah, manzo Allah sababi ne, Allah ne mai yi. Ba haka ba ne? Yadda ka nemi taimakon likita, ka ce likita na zo ban da lafiya, ka mance da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kai mance da wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah, ka nemi taimakon likita. Kullun kake zuwa ofisoshin gwamnati kake ma bara, an ce wai ga haka suke bara, suke zama a masallatansu. To jama'a, da Allah kawo taimakon masallaci.
To wata rana limamin wani daga cikin masallatan Izala sai ya fita, sai ya mance bai fita ya yi sallah ba, ya makara. Da ya zo suka gama sallah a cikin gida, matansa ta bi shi, sun gama sallah, sai ya ce to alhamdulillah, taimakon masallaci sai ya da hata wa matansa ma neman taimakon masallaci. Kai da kake kullun cikin neman taimako, har wa matanka ma sai ka nemi taimako, kai ne aka ce baka son taimakon manzo Allah. In ka gane neman taimakon likita a wajen samun lafiya, likita sababi ne, ba shi zai baka lafiya ba. Ka gane ka je wajen Dangote ko ka je wajen Abdulsamad Buwa ko wajen wani mai kuɗi ya taimake ka, ya baka wani arziki daga cikin abin da Allah ya bashi, ka gane ba shi ne ya azurta ka ba, Allah ne ya azurta ka. To ka yadda manzon Allah in ka nemi taimakonsa, ba wai shi ne sallallahu alaihi wasallam zai maka kai tsaye ba, Allah ne zai maka. An fahimta? Haka abin yake. Kuma idan ka zo ka ce wa likitan nan, kai likita, na fa zo wajen ka ne, amma ka gane bani da bukatan ka, ni Allah ne zai ban lafiya, zai kalle ka? Wallahi ai in ya dura ma wata allura shikenan, kila ma zai je ya ajalin ka. Ko ka zo wajen wani mai kuɗi, kada yana zuwa ka ce mai, malam ba kawo kuɗi, ya kamar ya in baka kuɗi? To malam, ba fa kai zaka taimake ni ba, Allah ne zai taimake ni, ba ni kawai. Zai baka? Zai ba? Ko ka ce kai malam, ni fa bana bukatan taimakon ka, yawa Allah ne nake bukatan arzikinsa, bana bukatan taimakon ka, zai baka? To ashe in ka gane haka, ka zo ka gaya wa Annabi Muhammadu haka, yanda wancan likitan bai taimake ka ka samu lafiya ba, mai arzikin nan bai baka arziki ka samu lafiya ba, to wallahi manzo Allah ma ba zai waige ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babullahi wa anta babullahi, ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah kai ne kofan Allah, duk wanda ya zo ba ta kanka ba ya Rasulullahi ya je fadar Allah, la yadkhulu, ba zai shiga ba. Yan uwa, muna kira a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe minti ɗaya karamakallah, muna ƙara kira zuwa ga mai girma gwamnan Bauchi a yayi ƙoƙari ya kwatanta abin da mutanen Kano suka kwatanta na wajen bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wannan mutumi da ya ci mutuncin manzan Allah, ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zaune akan dutse, Dutsen Tanshi, mai girma gwamna, ba cewa muke tunda in an ce an kama shi haka kawai an je an sa shi a kurkuku ko an kulle shi, mutane za su ga kaman an yi zalunci, wanda alhali wannan shine asalin cikakken adalci. Mu abin da muke roƙo a haɗa zama, ya zo ya kare kansa. In ya karu ya kare kansa, wallahi tallahi a buɗe mai masallacin sai je ci gaba da sha'aninsa. In bai karu ba, to a hukunta shi a mazaunin ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma muna gaya wa mai girma gwamnan Bauchi, kar ka bari ƙungiyoyin Izala su yi ta kira suna neman alfarma, suna maka barazana. In ka dubi mutuncinsu ba ka dubi mutuncin manzon Allah ba, ka bi su don ka kare ra'ayinsu ba ka kare girman manzon Allah ba, to akwai ranan da za ta zo, ranan da manzon Allah yake kare mutuncin masoyansa, wallahi annabi ba zai kare mutuncin ka ba wannan rana. Dole za a yi haka. Da haka mu abin da muke faɗa, a duba, saboda a duba girman manzon Allah, a ba wa manzon Allah haƙƙinsa. Mai girma gwamna, ka sani mu ɗin nan mun zaɓe ka, mun yi ka, mun zaɓe ka ne don ka kare mana addinin mu, kare mana lafiyar mu, ka yi mana ayyuka yadda ya kamata, komai da komai. Daga cikin babban aikin da za ka yi shine imaninmu da muka yi itikadi da shi, annabi da muka yadda cewa annabi shine sayyidul anbiya'i, Allah bai yi wani halitta mai daraja mai ɗaukaka irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne gwamnati ta kare mana wannan abin da muka yi imani da shi. Wanda yake ganin manzon Allah bai kai ba, annabi ba shine cikakken bawan Allah ba, ba za a nemi taimakon manzon Allah ba, ba laifi ba ne gwamnati ta ce to ka ce kai malami ne, to zo zauna, ku da kuka ce annabi ya kai, ku zo ku zauna a gwara tsakanin rundunan manzon Allah da rundunan shaidan, a ga waye zai yi ƙasa. Wannan wajibi ne gwamnati ta yi haka. Muna kiran Ƙauran Bauchi, in ka bar abin nan ya tafi, ka yi wa kanka tabo da wallahi tallahi har abada Allah ba zai yafe maka wannan laifin ba. Har abada Allah ba zai yafe ba. Manzo Allah ba abun wasa ba ne. Duk mulkin ka da zaka yi, ka tafi gurin Allah kana cewa kana ji a ranka ka ba annabi gudumawa, ya fi ka tafi kana ɗarɗarɗin cewa waɗannan mutanen ina tsoron su, sun fito suna ta mun kaza, suna ta kira na, suna ta kaza. Duk wanda ya kira ka, roƙo da muke yi, mai farin gemu ne ko mai baƙin gemu, mai wando a sama ne ko mai wando a ƙasa, in ya kira ka gwamna ya ce maka lallai lallai da Allah wannan abun matsala ce na aƙida, wannan 'yan ɗariƙa ne suke so su yi kaza, ko ba ɗan garin nan ba ne, ka ce to Allah shiga fatta malam, na sa ka kana daga cikin waɗanda za ka taimaki Dr. Jaki, ka zo kai ma za a yi zaman da kai. Kalas, shi ma kaga ka bashi, a mala ai ba wani abu ba ne, kai ma zo a yi zaman da shi, a tattaro mana su, A kawo su su zo mu zauna, mu darje, mu ɗaga tutar manzo Allah, mu ce annabi ya kai, mu tsayar da ita car, mu ce ina wani ɗa zai da zai lankwasa ta, yadda zai ce annabi bai kai ba. Akwai wanda ya sai ce annabi bai kai ba? Wallahi ko ba za mu yi muƙabala ba, muka riƙe calbi muna kallon ka, kai ka san kawai lokacin malam an gama, ko ba za mu yi magana ba mun yadda kai, wallahi sai sun faɗi. Da haka muke kira da ƙarfin gwiwa, muke cewa a tattaro Dr. Jaki, a naɗo shi, a haɗo shi, ya zo mu zauna. Wanda ya kira ya ce shi ma a bar shi, ko ɗan Rijiyan Zaki ne, ko ɗan Rijiyar Lemu ne, ko ɗan Togo ne, ko ɗan Sakkwata ne, ko ɗan ina ne, su ma a haɗo su, a zo su zo a zauna da su. Ai ba matsala ba ne kare manzo Allah, akwai babba akwai yaro ne? Yawa, amma ya zamana mu ga cewan asalin golkifan shine Dr. Jaki. Yawa, mu gan shi a wal safi yana nan a farko, mu ce Dr. Jaki ka ci kaza, ka yi kaza. Mu abu ɗaya ma za mu zo mu ce to da Allah malam, yanzu ga maganan da Dr. Jaki ya faɗa, mu danna mai, ga maganan da yaran Dr. Jaki suka faɗa, mu danna mai. Sai mu ce kafin a fara muƙabala muna son kai ma ka maimaita irin abin da suka faɗa, ka maimaita sak. In ka maimaita sai mu fara muƙabala wajen karewa. Daga nan za ku gane gaskiya. Da haka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah, Allah ya bar mu da manzo Allah, Allah ya saka wa shi da alkhairi da assasa wannan zawiya, Allah ya ci gaba da ba mu albarkacin su da madadin su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima sira'a. Wai Imam tintin yana nan ne ko yanzu ya shigo? Billahi lazi Imam ban lura ba. Allah ya saka da alheri. Ga Imam insha Allah, wanda akwai jawabi da Imam ranan yayi, wato a masallacinmu na mu'assasa lokacin da ya ji. Jawabi ne na minti 5, amma ina ga na samu kiran mutane da ba zan iya lissafa ba, wanda suka bugo suka ce mun, dama yanzu Shehu Muhammad Nasir yana da yayu irin haka. Na ce shi ma ba shi ne ba, akwai na sama da su sosai, suna ta mamaki. To wannan Imam abin da suka faɗa gaskiya, wasu akwai mutum biyu da na riƙe su, sun ba da shawara suka ce to irin waɗannan bai kamata a ce ana da irin wannan abin a ƙirji kuma ana ajiye da shi kullum, sai in yanayi ya zo ba a fito da shi ba, a dinga fitowa da shi. Dole za mu dinga kallon Imam a social media, shi ma ana fitowa ana mana wannan jawabai. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya buƙata. Mun gode ƙwarai, alhamdulillah, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wannan shine gaskiyar magana wanda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya nuna game da Adam Mina, inda ya tabbatarwa da al'umma cewa Adam Mina fa ba ɗan Tijjaniya ba ne ba, ɗan shi kusan tafiyarsu ɗaya da Shi'a. Mutane su kula da shi, su kiyaye shi, saboda haka bai da alaƙa da Tijjaniya ko kusa ko ta nesa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.